Kaɗai ba, kana iya ganin hatta abin da ya shafi wannan haye-hayen dawaki. Matasa mafi yawanci kana iya gani in aka ce maka yanzu ana kilisa, mafi yawanci wasu matasa wallahi ba su sallar la'asar.
La hawla wala quwwata.
Ba su sallah.
Saboda wannan
ba su yi, suna can, wasu sun yi gudun tsaya su yi su kaɗai, wasu ma ba su yi.
Shikenan, sun sallame ta.
suna Yawa, kawai suna can sun bi dawaki, duk inda doki yake su yan bangar dawaki ne da makamancin shi, wanda kuma wannan bai kyautu ba. Ƙwallon nan za ka gani mafi yawancin ta waɗanda suke yin ta tana ƙawatarsuwa a duniya, mafi yawanci ba musulmai ba ne ba, duk Yahudawa ne. Mafi yawanci Yahudawan nan ba ƙaunar mu suke ba. Allah ta'ala yana ba mu labarin cewa walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Har abada yahudu da nasara ba za su taɓa yadda da kai ba sai ka bi tafarkin su.
La hawla.
So daga idan suka ga cewa ka bi tafarkin su, abin da suke yi ko kuma duk abin da suke so kai ma kana son shi, tunda ai dama so suke su shagaltar da mutane, ko ba haka ba ne ba?
Haka.
To wannan sai ka gani kun zama ɗaya tare su. Manzo Allah sallallahu alaihi dama yana cewa man tashabbaha bi qaumin Fa huwa minhum.
fa huwa minhum.
Duk wanda ya kama da mutane wa, to shi ma fa yana cikin su. Ai za ka gani cewa ba Yahudi haka nan ba zai taɓa wannan ba, ba zai taɓa son ka ba. Bai ƙaunar ka, bai ƙaunar abin da kake. Dan ban mantawa, can kwanakin baya akwai wani ɗan ƙwallo da na ji labari, ko ɗan ƙwallon Manchester ne, yake cewa shi yawa shi in hadda ya san cewa musulmai za su so shi, da bai yi ƙwallo ba, saboda tsananin ƙin shi ga addinin musulunci.
Beckham, Beckham, Subhanallah.
To yaushe ne wanda bai ƙamna ka, bai ƙamna abin da kake, bai ƙamna annabinka, kai kuma ka ƙaunace shi?
Babu.
A'a, mafi yawanci abin da ya kamata ka sanya son Allah gaba, ka sanya son manzon Allah gaba, ka sa son ƴan uwanka musulmi gaba. Duk abin da za a yi kasance abin da ƴan uwanka musulmi ke yi shi ke birge ka, ba abin da Yahudu da Nasara suka mai da hankali akan shi ba. Mafi yawanci za a gani a yau, ko da bayan sallar azahar ne, matashi bai da lokacin kanshi, in ka je hili sai ka taras ana ƙwallo. Wanda wannan ƙwallon misali a wannan lokacin har ma ƙailula akwai. Wanda wannan ƙailula duk da malamai sun yi saɓani, wasu sun ce abin da ke ƙailula wannan baccin rana, mutum tun daga bakin kamar wurin ƙarfe 12 haka ya ɗan kwanta zuwa ƙarfe 1. Wasu suka ce a tsakanin azahar da la'asar shine ƙailula in an yi sallah azahar.
Sallah.
To su mafi yawanci mamudin su kwanta, wannan baccin yana da matuƙar muhimmanci, yana da amfani ga jikin ɗan adam. Zai sa ka samu duk wani ainihin gajiya misali duk babu ita da makamancin shi, kuma ma sunna ne saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. To amma kai a'a, baka yi wannan ba, sai ka tafi ka kama ƙwallo. Ka gani kenan baka yi abin da za ka yi koyi da annabinka ba, ka tafi ka yi koyi da abin da Yahudu suka yi, wanda kuma wannan ba kyautuwa ba ce ba. Wata aya Allah tabaraka ta'ala yana gaya mu cewa ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani. Duk inda ka ji Allah ta'ala ya kirawo masu imani, to ana wa masu imani cikakke. Ya ce to kada ku sake ku ɗauki soyayya, ma'ana la tattakizu aduwi wa aduwakum awliya'a, kar ku riƙi maƙiyina maƙiyanku masoya.
La hawla wala quwwata illa billah.
Talquna ilaihim bil mawadda, har ma ku riƙa sanya masu soyayya, kar ku sake ku yi Ƙwarai kau.
Maƙiyan Allah ne kuma maƙiyan mu.
To yanzu sai ka ga matashi yayi riga amma sai ya rubuta sunan wani kahiri.
La hawla wala quwwata.
Sai ya gani matashi yau bai jin komi, sai ya ga yayi aski, balato ne yake komi, sai ya wannan. Kaga shi wannan balatonin duk da ban taba ganin shi ko ban sani ba, amma dai ban tunanin wani dai mutumin kirki ne.
Ah, gaskiya.
Ban tunanin wani musulmi ne. Ko gani an dai wata shiga wadda ba ita bace ba. To gaskiyar magana ya kamata a ce matasa su dawo cikin hayyacinsu, su san menene ya kamata su yi wanda za su gina rayuwarsu akan shi. Wato wani bawan Allah da yake faɗin cewa da ya kirawo matasa yake cewa usikumu a ya rijali ɗalabi nasihatan manzumatan kazzahabi. Ya ce ya ku matasa a yau, mazaje matasa wanda suke masu neman abin da zai amfane su duniya da lahira, to ga nasiha nan zan gaya muku, kuma na tsara ta, kai ka ce lu'ulu'i ce, kai ka ce zinariya ce. Ya dinga kawo masa, ya dinga kawo da abubuwa, ku yawai, ku ainihin rage cin abinci, ku ƙyale abinci.
An ta kuɗi da amalin nisa'i.
Yawwa.
Wannan malin su biyani wala gauga'i.
Very good. Ka ƙarshe ce an taj'alu mahabbatan lahi aham min kulli shay'in fidduna wa wannan al'aham.
Fidduna,
Duk abin da kuka sani ku ƙyale wannan, ku sa son Allah da manzon Allah shine gaba daga duk abin da ba shi ba a nan duniya. Abin da aka sani kenan, duk wani bawan Allah abin da ya kamata kenan. To duk abin da matashi zai yi yau, ya kamata a ce ya sanya son Allah gaba, Ya sanya son manzon Allah gaba, ya sanya son bayan Allah gaba, ba wai son Yahudu ba, ba son Nasara ba, ba son masu goya musu baya ba. Domin irin waɗannan abubuwan, gaskiyar magana, muna yin asara babba. Mafi yawanci an ban mu a baya. In ka je misali a ƙasashen Turawa, a yanayin karatunsu na boko, ba a ce misali ba su yin waɗannan wasanni ba, suna yi, amma suna mai da muhim wato hankali ga abin da zai amfane su duniyar su da lahirarsu. To su matasan mu a yau, mafi yawanci wani yanda ya sanya ma ran shi ƙwallon nan, shi yanzu kana iya gani can wanda yake ba Yahude ko kuma ba Nasari yana yin ƙwallo wanda ta kasance misali jari ce ma gare shi.
Sosai ma.
Ko ba haka ba ne ba?
Kasuwa ce.
To amma mu yanzu mafi yawanci sai dai wahalar banza. In ma misali ma ka iya ƙwallon ma, yadda ƙasar mu take Najeriya, mafi yawanci akwai abubuwa wanda suke na son zuciya. Ba za a iya taimaka maka ka je ka zama wata tsiya ba. Ai domin gani waɗanda suka iya ta ɗin, duk wanda ka san ya iya ta yanzu duk yana nan gida zanne.
An ce kawai na gaba ake gane zurfin ruwa.
To Dan aini na gaba yanzu nan garin Katsina, ka gaya mana misali mutum ɗaya wanda za a ce ya yi fice yana ƙasar waje ko kuma yana can ƙasashen duniya.
Gaskiya da
Babu. Mafi yawanci akwai waɗanda sun je, alhamdulillah, kuma sun dawo. Ko ba ka ba ne ba? Amma dai tun da can wurin lokacin duniyar na kwance lahiya.
Ba a hargitse.
To amma yanzu wa mafi yawanci son zuciya yayi ba. To ya kamata matasa mu dawo hayyacin mu, mu rungumi karatun addini. Ko ba haka ba ne ba? Mu rungumi ibada Allah, mu rungumi abin da zai amfane mu na duniyar mu da lahirar mu. In wannan ilimi ne na boko, mu mai da hankali ne. In sana'a ce, kada mu zanna haka nan. Mafi yawanci matasan mu suna zama haka nan. Yanzu misali za a gani game da wannan ƙwallo, mafi yawanci za a gani ana lalata tarbiyyar yara matasa.
La hawla wala
Za a gani wani matashin wallahi bai sana'a komi, amma yau ya sa wannan takalmin ƙwallo, yau ya sa wannan wando, yau ya sa wannan riga, yau ya hau wannan mashin. Mafi yawanci za a gani ana yin waɗansu abubuwa na ma'amala wanda suke ba daidai ba. Ana kawo wannan zarge-zarge.
Duk akan kuma wannan ƙwallon.
wanda kuma Da akan wannan ƙwallo. Haka nan in ka dawo ga wannan haye-hayen dawakin nan, wani yaron za a gani shi bai gaji sarauta ba, shi uban shi ba mai kuɗi ba ne ba, amma saboda yana ɗan neman kuɗi, mamadin ya tara, ya ƙoƙari ya samu ɗan hili ya saya, ya gina, ya yi aure, ya gina kanshi. A hidi duk in ya tara kuma sai ya kunguri kan kusu, ya kwashe kuɗin baki ɗaya, sai ya je ya mika mai doki ya yi kayan kwalliya, sai ya haushi kenan. Kuma wa'annan kuɗin sun ƙare ka kuma gobe kuma nan wasu za a yi. A'a, ya kamata a ce matashi ka san ina ke ma ciwo. Ya kamata ka san cewa me zai dawo, ka lura da future. Wata rana fa iyali za ka yi.
Dole.
Dan duk wanda ya zanna haka nan, wallahi tallahi wata rana sai yayi dama. Dan duk zai ga misali abokan shi kila waɗanda suka yi gaba suka ƙyale shi, shi kuma sai ya riƙa dama. Ai tare muka yi wasa da suwa ne, ai tare muke zuwa ƙwallo ga suwa ne, shi wane ya bari mu kuma muna ta yi, yau gashi shi ya je wani wuri amma mu ko nan ba mu je ba. Da haka sai ya gani daga nan mutum yana kewayawa yana dan amsa wani abu wurin shi, ko in ka zo ya buɗe maka mota, kaga ai rayuwa ba ta yi ba.
Rayuwa ta Subhanallah.
A'a, ya kamata mu lura da abin da Alkur'ani ya faɗa mamu. Waɗannan matasa da aka ambata cikin Alkur'ani, ko waɗanda surori suka sabka har aka ba surori suna sanadiyarsu saboda kyawawan ɗabi'u, makarimul ahalaki, to shi ma ya kasance mun ɗabi'anta da irin wannan. Mu lura da annabi mu sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Duk in ka lura da biography na sayyidina Rasulullahi, za ga an tabbatar da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tun san da ya taso, ya taso a cikin kyawawan ɗabi'u. A wannan Imamul Busiri yana faɗa cewa alifan nuska wal ibadata wal halwata ɗiblan wa haka zanu jaba'u. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun da ya taso yana yadda yake, ba a cewa ƙarami. Tun da ya taso yana, manzon Allah ba ƙarami ba ne. Tun da ya taso yana yanda yake, ya saba da ainihin keɓancewa shi kaɗai, yana ainihin munajati ko yana tunanin al'amarin Allah. Ya saba da ainihin nusk, ma'ana a zo a yi wani abu ko a shirya baki wa wannan, a shirya abinci a gayyato yan uwa musulmi su ci, in ma ta kama har yanka a yi, da ire-iren wannan. Tun san da yana yanda yake, to dama haka aka san ɗabi'u na mutanen kirki. Kuma tun da ya taso da waɗannan kyawawan ɗabi'u nashi, sai kasance maƙiyan shi ma kafirai duk sun yi mai shaida cewa shi amintacce ne, ko ma suna ƙamnar shi. Shi ya sanya ka gani lokacin da wannan ƙariya ta faru, wurin ɗora Hajar al-Aswad a inda yake, cewa suka yi bari mu tsaya, duk wanda ya fara shigowa ta wannan ƙofar shi zai mama hukunci.
Kwamfa sai ga manzon Allah.
Sallallahu.
Suka ce to marhaban bil amini, ay radina bil amini, mun yarda da shi. Me ya sanya? Kyawawan ɗabi'u da kyawawan.